Assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga tashanmu na Sunna TV. Kaman kullum dai muna nan tare da malamarmu, malamar mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda nake jagorantar wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo. Namban da za ku bibiye mu domin shawara ko neman ƙarin bayani ko tallata hajanku, ku duba a screen ɗin da yake taho muku, insha Allahu za ku gani. To, kamar yadda muka fara shirinmu sati 2 zuwa 3 da suka wuce, muna duba ɗabi'un maza a zamantakewan aure. A yau idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu tattauna akan irin halayya na maza. Akwai wasu mazaje da suke da ɗabi'u daban-daban. Akwai namiji mai ɗan karen faɗa, wanda za ku ga idan ba Allah Ubangiji ya bashi mata mai haƙuri ba, sai ka ga wannan aure ya zo a gajartacce lokaci. Akwai mazaje masu zagi, akwai mazaje masu duka, akwai kuma shiru-shiru wanda idan suka cije ka ko ka yi bayani za a iya cewa ƙarya ne, domin kuwa halayya ne irin wannan. Malama Juwairiya, marhaban da zuwa filinmu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, malama, muna godiya dai da kullum ƙoƙarinki da kike bayarwa a cikin gidajenmu na mata musulmat. Yau muna so mu ki duba mana a cikin yadda halin maza suke. Za ki ga akwai maza shuru-shuru, akwai maza masu faɗa, akwai to wai lokacin da ake neman auren nan, malama, a lokacin ne za ka iya gane irin wannan mijin, ko kuma sai an shigo ne halayyar mu matan ne yake canja mazan ne yake sawa su canja ga baki ɗaya, ko me yake ka haka? Ta ya za mu yi mu gane halin nan domin mu gyara, malama?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Insha Allah.
Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai wanda ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, watan Sunna TV, leƙa gidan kowa.
Haka.
Kamar yadda Hajiya Bilki kika yi min wannan tambaya. Da farko dai akwai namijin da ake iya gane halinsa a waje, akwai wanda ba a gane halinsa a waje.
Haka.
Idan namijin da ya fi sauri a saukin a gane halinsa a waje, kamar da muka yi magana, shine namijin da yake da iyali.
Haka.
Idan yana da iyali, za a yi bincike na tsakanin da Allah, ba nan da nan za a gano halinsa ta wurin danginsa, ta wurin iyalansa da yake mu'amala da su, za a gane halinsa.
Na'am.
Amma shi wanda bai taɓa aure ba yana wahala, ko wani halinsa da yake ciki, kamar yadda ita mace ma ko wani halinta da yake ciki da bari ya ta fitar ba sai zama ya zama.
Haka.
To a cikin wannan yanayi akwai yadda mace ya kamata ta jure. Dan namiji yana iya tashi daga wani yanayi, Hajiya Bilki, ya koma wani yanayi, ya tashi daga wani yanayi ya sake koma wani yanayi.
Haka. Haka.
Za ki samu namiji zai iya haɗa halin maza kamar guda uku, huɗu, biyar, shida har 10 shi kaɗai.
Kai.
To mace kuma Allah subhanahu wataala ya mata baiwa daban-daban da za ta zamanto mai haƙuri da juriya wajen halayyarsa.
Haka.
Idan har ta ce ba za ta yi haƙuri da wannan ba, idan ta je gaba akwai matsala.
Haka.
Matsalar nan shine yadda kika saba da mijinki, idan kika yi haƙuri a kai ya fi miki komai sauƙi. Da farko dai in muka duba akwai namiji mai kuma in kaman kafin ƙara in fara faɗan halayyar maza, akwai yadda mata suke ma waɗannan duk mazajen da irin wannan hali. Idan kika saba da irin wannan in za ku zauna lafiya da mijinki.
Haka.
Za ku zauna lafiya da mijinki, ba za a samu wayannan matsaloli da ake fuskanta ba.
Na'am.
Kawai abin da ya kamata ki shine ki san waye shi. Da farko idan baki manta ba mun yi magana akan mace kar ki kuskura ki aure mijin da baki san halayen shi ba kuma baki karance shi ba. Miji ko dodo ne shi, ko dodo ne shi, zaki zauna da dodo. Wanda Allah ne ya haɗa ki da shi, wani lokaci zaki ga a waje sai a ce kai wannan mijin mugu, amma sai ki ganta lafiyar ta kalau.
Da mijin.
Lafiyar ta kalau, sai ki gansa yana da faɗa a gidansu ma sai a ce kai matarsa kaɗai ta iya zama da shi.
Haka. Haka.
Sai a rasa ya take ta zauna da shi saboda ta yi juriya ta karance shi. Saboda haka sai ya zama mata kawai bebi a hannu. Mace kenan. Amma idan kika yi gajen haƙuri wajen sanin wane ne, to sai ki wahala.
Haka.
To wannan shine. A shawarar da nake ba wa mata ko da yaushe, akwai namiji mai yawan faɗa.
Haka.
Idan namiji ya yawan faɗa, idan ya zo misali ya tunkaro ki yana faɗa, me yasa kika ajiye wannan? Kaza kaza. Abin da zaki kawai ki shiru ki natsu ya gama bambamin shi karkaf. Sai ki yi ɗan murmushi a fuskan ki, kar ki nuna abin da ya faɗa ran shi ya ɓaci. Hajiya Bilki, sai ki ce yallaɓai, ki kira shi da pet name. Saboda haka pet name suna da daɗi a gida.
A'a, ki kira pet names yadda kika ga dama. A'a, me kike kiran naki ne, Hajiya?
Ya umri.
Sai ki kira pet names. Za ki kira pet names.
Kon ba wa mata sirrin naki, Precious, ko?
Kin gane? Ki kira mijinki da sunan da yake zai faranta masa rai.
Haka.
Ba wai kawai ki je ki ce a'a Salihu, a Muhammadu, a kaza kaza. Kai Muhammadu Ka cika faɗa Muhammadun nan, ka cika kamar wani sa'in.
Ko Baban Buba. Haka.
Shi kullum yau namiji yana da wani rujula, yana da wani wannan jin shi ɗa namiji ne. Kuma yana so a bashi wannan matsayin sa ɗa namiji.
Haka.
Idan mace bata san wannan ba, ta maida namiji kullum kamar ɗanta, ta na maida namiji kullum, sai dai ki ci duka. Kin yi maganar duka ɗazu.
Haka.
To abin da yake jawo mata duka kenan, da mita, da yawan maimaita magana, da rashin tsayuwa akan abu ɗaya. To matuƙar mace tana yin haka, kin jawo kanki duka. Idan miji ya kasance yana irin wannan, ya gama bambamin shi, sai ki tashi ki ce mishi baban wane, in baban wane ne, idan sunan kuma na daɗi ne ake kira, a habibi, ka yi haƙuri, ki yi murya ƙasa ƙasa. Shi yasa mace take da murya da dama. Akwai murya mai sanya tafiya, mai sanya wani mashi, mashin soyayya da mashin sanyayawa a cikin zuciyar ɗa namiji. Idan kika yi hawayenki ma weapon ne. Excuse me.
Sorry.
Idan har kika yi wannan, kika zamanto kika yi wa ɗa namiji wannan, dan Allah kai haƙuri, kai haƙuri, sai ki tashi ki je ki kawo mishi ruwa, dama ya dawo ne, idan ruwan wankansa ne ki kai, idan waye ne ki kai. To malamai sai suka yi wani magana yadda ake koya masa shi kuma rage wannan faɗan. Ba wai kawai zai kawai ki riƙa tuttura baki kina mita, yana magana kina tona, ba irin wannan ba. Idan yayi wannan abin da kike masa karkab, kar ki daina. Malamai sai suka yi analysis saboda a taimake shi ya daina yawan faɗa. Idan kamar kuna cin abinci tare ne, sai ki zo ki zauna a gaban shi. In ya ce Bilki, bismillah mana, sai ki ce, kina dariya kina murmushi, sai ki ce na ƙoshi. Ki sa wannan lokacin zai ce miki Bilki, saboda kawai na miki faɗa ɗazu shine kawai ya hana ki cin abinci, ki ce a'a, na ƙoshi ne kawai. To wannan abin zai dame shi, sai ya ji ba daɗi a ransa, sai ya fara kashi don kin ga kin bashi ruwan wanka.
Haka.
Kin bashi ruwan wanka, kin bashi duk abin da yake buƙata, kuma fuskan ki bai nuna ranki ya ɓaci ba. To wannan abin sai ya dame shi. To me yasa ma na mata faɗa? Ni da yake nan bani da nutsuwa kullum kenan sai faɗa kaza kaza. To malamai suka ce ki duba agogo, idan yana faɗan nan minti 30 ne, za ki ga yaron zai rage minti 5. Next za ki ga ya sauka, next za ki ga ya sauka, saboda ya ji ba daɗi. Matar da take kyautata masa yau kuma ga abin da ya mata, kuma bata daina masa ba, ta kuma ba shi haƙuri, me yasa ma yake haka? To da dabara nan ake wa namiji mai faɗa. Ba ki zo kai ka fiye mita, wannan abin yara ne suka ajiye ni, ba ni na ajiye ba, sai ka zo kai ta wani bambami, kai ta wani kaza kaza. Ko kuma idan ya zo ki kira shi ranka ya daɗe, yi haƙuri, yanka ya daɗe, haba haba rabin raina, haba sarkin zuciya na, haba kaza kaza, yallaɓai yallaɓai, tuba nake. Just tell him something, pet him down. Sai an yi magana tukuna ki fara yawan mutum wasa, ba wasa nake da ke ba, kaza kaza, you just pet him, ke matarsa ne. Sometimes there are women, ki ga ko sai ta hugging ɗinsa. Muna magana irin wannan a yanayin mu na matan Hausa, ba duka kowa irin wannan ba, kowa tana da yanayin da za ta yi petting ɗinsa, amma dai wannan shine wanda kowace mace za ta iya. Wannan kenan. So idan kika samu irin wannan yanayi, sai ki san yaya zaki da mijin naki. Wannan shi kenan. Sannan abu na biyu, akwai namijin da ya fiye shiru shiru. Hajiya Balki, idan namiji ya fiye shiru shiru, baya son surutu ratata. Kin ga da ake cewa mata su koyi taɗi, su koyi waye, su koyi waye ɗin nan wa maza. Akwai namijin da har abada baya son taɗi, sai kin bi shi yanayinsa. Idan kika zo kika fiye surutu, sai ya tsane ki, sai ya kasa zaman gida.
Ikon Allah.
Sai ya kasa zaman gida saboda surutun bakin ki ya fi ƙarfinsa, ya masa yawa. Kin fahimce ni? To abin da za a yi wannan yanayi, idan namiji ya fiye surutu haka, idan kika zo sai ki zo, misali za ki ce kamar yanzu, kamar abinci ya ƙare. Ki bari sai ya gama cin abincinsa, ba ma mara surutu ba. Duk ɗa namiji idan yana cin abinci ya samu nutsuwa, kar ki kawo complain wannan ya ƙare, wannan ya ƙare a gida.
Haka.
Baki san ki bar shi ya ci abincin shi, because idan namiji yana cin abinci ya kawo complain babu kaza babu kaza, yana ɗauke masa hankali, ba zai samu nutsuwa ya ci abinci ba. So a wannan yanayin idan ya zo kika gan shi yana zaune, ki zauna a gefen sa. Dama kullum na koya mata, ki koya darasin zama a jikin mijinki idan yana cin abinci, da kwalliyanki da turarenki. Ko da da 'ya'yanki za ki kawo su wurin ku zauna, ki tabbatar da ba da majina ba, ki tabbatar da ba da wani wando da wani gashin kitso gaja gaja ba, ba wani, ki tabbatar da yaranki kin musu wanka kafin lokacin miji ya zo. Idan kika yi ma yara haka, suka zo suka samu wuri suka zauna jikin mijinki, sai ki zo ya ci abinci, musamman in abincin da daɗi, ya ci abincin ya samu nutsuwa. To can kuma bayan ya gama ya samu nutsuwa, an yi waye waye, an samu lokaci, sai ki ce Da ina so in gaya maka ne. An kawo maka wani takarda kaza kaza, sai ki ɗauki takardar sai ki kawo masa. Shi da kansa zai ce miki waye ya kawo wannan takardar? Sai ki bayani, a wane ne daga wane ne. Kar ki fara cewa gashi ba abinci ya ƙare a gida. Ɗazun ma da baka nan wane ya zo ya kawo takarda. Yaran mu an koro su daga makaranta. Na ce maka kaza kaza, famfon nan ya lalace baka yi ba. Wallahi sai ya ƙoshi ya tashi.
Haka ne.
Ba zai ci abincin ba. Ba haka ba ma sai ki ji ya kula. Ƙarshe zai ce ke wani irin mata ne a rayuwa, sai ya fara miki baki da tarbiyya, ya fara kaza, ya fara kaza, saboda baki ɗauki matakin da ya kamata ki ɗauka a rayuwarki ba.
Haka.
Wannan sai ki bar shi. Misali idan kamar namiji an kora masa yara a makaranta sun dawo bai biya su kuɗin makaranta ba, idan ya zo, ya na ga su wane a gida, sai ki dariya. Ci abincin da ya tukuna, ci abincin da ya tukuna. Lafiya kuwa? Kin san zai damu. Ci abincin da ya tukuna. Idan ya zauna ya ci abincin ya gama ko kuma ya samu nutsuwa, abin da ya kawo shi ya samu nutsuwa, sai ki zauna da shi. Kuɗin makaranta ne ba a biya ba, an koro su. Amma kuɗin makaranta na nawa da nawa ne ba mu biya ba? Ki dinga magana ɗaya kina jifa, ki dinga magana ɗaya kina jifa, ki dinga magana ɗaya kina jifa. Ki daina masa magana ratatatatata, sai ya tsane ki.
Na'am. Haka.
Shi ki bar shi yana yawan tambayan ki. Idan kika jefa ɗaya ki bar shi ya tambaye ki.
Mm.
Idan kika jefa ɗaya ki bar shi ya tambaye ki. Idan kika saba masa da haka, to sai ya zo ya koya a rayuwarsa, ya koya tambayan ki.
Haka. Mm.
Ban ga abu kaza ba, kin ga sai ya samu wannan. Amma in kika sa yawwa, idan kika same shi da surutu ko bai ga abu ba ya gwammace ya shiru.
Conversation ɗin. Mm.
Saboda zaki masa surutun ki ratatatatata baya so. Wani namijin kuma a shiru shiru, maza shiru shiru sun bambanta. Wani namiji zai so kawai ya zauna yana kallon ki, yana kallon ki na masa surutu. Ki bashi labari, ki bashi kaza kaza.
Mm.
Wata matan kuma zaki ga ta zo ta iya cewa ta iya koɗa mijinta. Kai gaskiya kana da kyau. Misali, a wata matan ta iya waƙa. Wata matan ta iya abin da za ta faranta wa mijinta rai. Ko ba haka ba ne?
Mm.
Ta iya ta yi ta koɗa ka kai.
Mm.
Mace za ki iya wa mijinki waƙa, miji zai iya wa matarsa waƙa.
Haka. Haka.
Kin gane? Waƙan soyayya, ki waƙan soyayya, ki waye duk za ki iya.
Mm. Haka.
Ko ba haka ba ne? Yanzu misali, mijinki ya zo ya ce ki mata suna ganin Balkisu ba za na ba su ba.
Mm. Haka.
Samari suna ganin Balkisu ba za na ba su ba. 'Yan gayu suna ganin Balkisu ba za na ba su ba. Balkisu jaruma ta ga.
Yarima Bilkisu Gimbiya.
Mijinki ba za ki ji daɗi ba?
Sosai ko malama.
Dan Allah ba za ki ji daɗi ba Hajiya Bilki. So something like that. Za ki wa mijinki waƙa, zai miki waƙa.
Haka. Mm.
Kin gane?
Mm.
Sai ki samu nutsuwa a ranki. Yanzu kin ga haka kin yi daɗi sai ki ji kawai kin samu wani tension cooling.
Mm. Haka ne.
To mace kawai za ta zauna ta yi wa mijinta waƙa. Yana kallon sa kin rera rera waƙan kin ɗan yi hakan nan.
Mm.
Misali kin zo a'a kina yanka masa farce, kina yanka masa ƙafa, wata rana ke ce mai goge masa ki cire masa dattin ƙafa. A'a wata rana ke ne mai mishi shaving, ke ce mai masa waye. Duk wannan treatment ɗin ke ce mai masa.
Mm. Haka.
Kin fahimce ni? Wannan mai son su.
Mm.
Nan akwai wani namijin kuma za ki same shi, shi a rayuwarsa yana so kawai ki zauna kawai ki kwanta a jikin shi. Ya ji shiru, baya son surutu. Kin gane? Baya son surutu.
Mm.
Kowanne yana da yanayinsa. Wani shurunsa yana so a bar shi ya kwanta.
Mm.
Kin gane? Wani yana son mu'amala da yaransa, wani baya so sai lokacin da yake buƙatan yara a kawo su.
Mm.
Duka wannan sai kin yi monitoring kin san wane ne.
Haka.
Kin gane wannan? Sannan sai a zo kuma akwai kaman mai ƙarancin, mai karance-karance.
Mm.
Namiji mai karance-karance. Idan ya zo mai so tarin yawa akwai maza da dama. Ɗabi'arsu ya bambanta. Wani malami ne yana karatun hadisansa, wani yana karatun Kur'aninsa, wani yana karatun newspaper ne na office, wani aikin office ya kawo, wani ya kawo wane ne wane ne. Matanmu na Hausa Fulani in ta samu miji irin wannan, Hajiya sai ki ta ce ba shi da aiki sai karatu, ba shi da aiki sai kallo.
Mm. Mm. Mm.
A matsayinki na ƴa mace a lokacin shi yasa kullum nake tsara wa iyaye mata, ki san lokacin da yaranki suke zuwa bacci. Kar ki zamo sakaka, mace ki zamanto kina da tsari. Idan muka samu lokaci za mu zo mu yanda mace ya kamata ta tsara time ɗinta.
Mm.
Idan kina da tsari, kin san time ɗin dawowar mijinki, za ki wanka, ƴaƴanki za su yi wanka, kin gama abinci, kin gama komai abin da ya kamata ki. Ba a zo miji ya zo yana buƙatar ku zo ku zauna kina can kina nan ba. Idan kika yi wannan, idan mijinki ya kamata mata tana da irin ƙananan abubuwa da take dafa wannan. Ba fa sai lalle su cake da su meat pie ba, su kwaɗon nan za ki iya yi, su shayin nan dai za ki iya daidai gwargwado, ko ba haka ba ne?
Mm.
Su ƴan puff puff ɗin nan, su wani abun da za ki iya dai namiji ya samu dai ya samu nutsuwa da shi.
Haka. Haka.
Za ki iya yi masa misali, su kunun gyaɗa da yamma, su kunu dai wani irin kunu daban daban, kunun kwakwa, kunun waye duk za ki iya wa mijinki. Da yamma ya ɗan samo ɗan abun kaɗan da zai hana taya shi hira.
Haka.
Ke kuma kin yi wanka kin sha turare. Ya zo ya samu wuri ya zauna yana karanta newspaper, sai ki zo ki zauna, barka da yamma. Sai ki kawo mishi ɗan drinks ɗinsa ki ajiye masa, ina gajiya, sannu kaza kaza.
Mm.
Sai ki zauna a wurin.
Idan kin ga dama, in kin iya karatu, sai ke ma ki ɗauki newspaper ɗaya ki karanta.
Haka.
Kaza kaza. Idan ya ga ke ma kina da interest a karanta newspaper, zai tambaye ki, ki ji wannan labarin fa. Ashe wannan haka ya faru.
Haka.
Sai ki zame masa, yana jin ƙanshin turaren ki, sai ki ji kuna communicating da ke da shi.
Haka.
Because you are there, you are supporting him. Idan kuma karatun hadisai yake yi, sai ki zo ki bi shi a inda yake karatun hadisan. Ni kan wannan hadisi da aka ce kaza kaza, ki ba da interest akan abin da yake yi. Karatun Qur'ani, ki zo ki zauna ko nutsuwa ne, ya gama kina sauraron sa, ya gama kawai ki ce, Allah subhanahu wataala ya ƙara ilimi, Allah ya ɗaukaka ka, ya rabin raina, ya kaza kaza.
Yake so. Haka.
Tell him something. Kin kawo masa, ya ce dama ruwa ne ya kawo maka kaza, na tsaya ina sauraron kana karatu kaza kaza, sai ki bashi. Wannan zai sa shi ya samu nutsuwa.
Haka.
Yau haka zaki kina neman time ko da minti 5 ne, minti 10 a rayuwanki, kin samu abin da zai zame miki a zuciya, ya zauna a zuciyarki.
Haka.
Wannan haka zaki. To amma ba wai ki zo ki zauna kina falon shi, kina falon ki. Yana cikin wani wuri, kina wani wuri. Ko ba haka ba ne? Yana nan kina can. Yana nan ke kenan kullun yana mil 9 kina mil 9, ba ku saba da miji ba, babu wani communication tsakanin ki da ke da miji, kin zama wata iri, ya zama wani iri, haka dai. To gaskiyan al'amari dole mu san maza. Sa'an abin da ya biyo baya, akwai namiji mai son komin shi na ƙauye. Komin shi na ƙauye, shi abin da yake so a rayuwarsa, kominsa na ƙauye. Idan zai sa sutura ma, baya son wani abu da zai yi mishi ƙyalƙyal. A wannan lokacin ba cewa fa zaki dinga ce masa jerin kayan da kake sawa ko ji kaza kaza da kake sawa ba. No, ba haka zaki ba. A wannan idan kina so ma ki siya masa ko ki gyara shi, sai ki ce wallahi kayan ka ne yana maka kyau sosai. Kai, idan ka sa yana maka kyau, sai ki koɗa shi. Duk ɗan adam yana son mai kyautata masa. Idan kika nuna kamar kin yabe shi, ya gyara kayan shi, kin waye, kin taimake shi, kin je daga nan zaki iya correcting ɗin shi.
Haka ne.
Amma ki ce kai wallahi ƙauyancin ka yayi yawa, yaushe zaki kalla mijinki ce ƙauyancin sa yayi yawa? Eh, tsakanin da Allah.
Ai trouble kenan.
Haba, bai yi ba ai. Ko kuma ki zo ki ce a wurin ƙawaye kina hira, ki buɗe baki ce ni dai wallahi miji nan abin ya ishe ni, ban da ƙauyanci. Ki yi ƙoƙari ki yi niyyar da zaki gyara shi, sai ku zauna lafiya. Yawwa, idan yana son kamar misali ya ci su dambun shi, yana so ya ji su burabuskon shi, ko yana son ya ci miyar kukansa, yana so ya ci waye taushensa waye waye, ke kina so ki ci salad, sai ki bibiye shi ku ci wannan. Ce kai amma ka san abu mai kyau mai gida, wannan abun daɗi yake, wataran shi ma zai ce mu ji naki ke ma, yar baturiya, sai mu ji naki. Kin ga an zauna lafiya.
Haka.
At least an create wani forum na understanding juna.
Haka.
Ko ba haka ba ne?
Haka.
Wannan kenan. Kullu yaumin ina faɗa, ba mata muna neman kuɗi ba ne domin kawai mu riƙa zuwa anko a gidan mutane. Kina neman kuɗi ne don ki setting record, ki keeping record a gidanki don mijinki ya tabbatar da ke mata ne mai taimako, mai tausayi.
Haka.
Idan kika zamanto mai tausayi a rayuwarki, kika zamanto mai ganin mijinki da kima da daraja, wallahi duk muguntarsa akwai ran da zai tuna ki.
Haka.
Ko ya tuna ki kina raye, ko ya tuna ki bayan kin mutu. Wannan dole ne.
Haka ne.
Kuma alheri bai taɓa faɗuwa ƙasa banza ba. Duk lokacin da zaki yi alkhairi, in dai da zuciyarki ɗaya ne, insha Allah zaki ga alkhairi.
Haka ne. Haka ne.
Wannan shine. Sannan abin da ya biyo baya shine akwai murɗaɗɗen namiji. Murɗaɗɗen namiji, Hajiya Balki, ya fi kowanne wahala.
Haka.
Ya fi kowanne wahala. Saboda murɗaɗɗen namiji nan da muke magana, ba za ki taɓa ganewa a rayuwarki cewa murɗaɗɗe ba ne. Ba za ki taɓa sani, duk abin da kika gaya masa ba zai yiwu ba. Duk abin da, to irin wannan maza malamai sai suke magana, ba abin da yake so ko irin kawai a dinga kakkarama shi. Eh, duk abin da haka ne mai gida yayi, ai ba mai ja da kai.
Haka. Babu.
Kawai. Duk abin da ka faɗa, eh ba kai ne over ba wa me za a yi ne mai gida.
Kai ne overall.
Wani zai zauna idan ma kika je yau baya na misali bai faɗa abin da za a dafa ba, idan kika taɓa dafa wani bai ki zama sai wannan ma ya zama tashin hankali. Ranka ya daɗe, kai haƙuri, gobe za a dafa, kai haƙuri.
Haka.
Ke kin isa in ajiye abinci ki tafa kaza kaza kaza, sai ki ta bin shi haka. Allah ne ya haɗa ki da shi, babu yanda zaki. Wasu lokacin jarabawansu ne. Amma idan kika yi haƙuri, ƙarshe shi ne zai riƙa faɗa, ni fa matata wallahi ita kaɗai tafi gane halayyata, despite murɗaɗɗen ne. Despite murɗaɗɗen ne. So haka za ki riƙa yi, ki haƙuri. Akwai wanda Allah yake ɗora musu da baki isa ki gaba baki baya. Allah ya ɗaga ɗora musu irin wannan. Sannan abin da ya biyo ba shine akwai namiji mai yawan tsafta. Extremist wajen tsafta. To shi kuma irin wannan namijin da ya fiye tsafta, dole sai kin taka tsantsan. Ke ce za ki wanke toilet, zai ce bai masa ba. Akwai da na sani, matarsa haihuwa ta yi, amma hankalinta a tashe saboda tsaftarsa. Zai bi toilet, kitchen tare suke girki, komi tare suke girki, duk abin da kika sani tare suke yi.
Ikon Allah.
Duk abin da kika sani tare suke yi saboda tsafta. Haihuwa ta yi amma ta kasa sukuni, kar a zo a ga pampers ɗin yaro, kar a ga waye, saboda tsaftar shi ya yawa. Kuma rannan sai ta koya, bata kai su tsafta ba amma ta koya. Don tana son ta faranta wa mijinta rai.
Haka.
Duk abin da ya kamata ta ɗauke sai ta ɗauke shi, kuma wannan ne akan tsafta ne za ku ɓata da shi. Saboda haka idan kin ga yanan gizo ki cire.
Yadda kika gani kwanukan ki, ki gyara. Duk inda ya kamata ki gyara abin da zai ɓata mishi. Wannan namiji kin san ƙazami ne, ba abin da ya dame shi.
Ba abin da ya dame shi.
Idan kin ga dama ki kwanta a kashi. Idan kin ga dama ki tashi, ba abin da ya dame shi.
Ba abin da ya dame shi.
Ba abin da ya dame shi. Amma idan kika samu irin wayannan mazan, to akan wannan sai ya kore ki, shi akan tsafta sai ya kore ki.
Haka.
Yawwa, saboda haka dole mata su kiyaye. Dole su kiyaye. Sannan bayan nan akwai namiji kuma da ya fiye kyauta.
To.
Kyauta, yana da kyauta. Duk abin da ya gani, Hajiya Bilki, zai siyo ya kawo. To idan ya siyo ko ba kyau, kar ki zo wannan kuma muna yi wa mata duka nasiha, duk waɗannan mazajen. Idan yana da kyau ma miji idan ya siyo cefane ko kun ci abinci da daddare, ki koya wa 'ya'yanki, ku zo gabansa, ku zo bayan kun gode wa Allah, Baba, Allah subhanahu wataala ya ƙara muka buɗe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah subhanahu wataala ya raba ka da kawo mana haram, Allah ya buɗa maka gabas da kudu, yamma da arewa. Yara su yi addu'a, ba mu mun tafi sai da safe. Su tafi bacci. Dan Allah, Hajiya Bilki, wannan tarbiyya ce ko ba tarbiyya ba ce?
Sosai, tarbiyya na gari ma.
Idan matar ta zo bayan ya tashi zai tafi da safe, ki ce mishi a'a, kira sunan shi da kike kira, mun gode fa ya ba da cefane, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara maka buɗi, Allah ya tsare ka da tsaronsa. Wannan addu'ar da kike kullum Allah zai buɗa masa kuma ikon Allah zai ƙara. Amma ya baki, yanayi ya canza, a samu wani rana ba za a samu ba.
Ba za a samu.
Sai ki riƙe ki ci gaba da zagin sa. Sai ki riƙe ce kai kenan kullum a babu, Allah dai ya raba mu da babu, mai mataccen zuciya, mai kaza kaza. Ki gaya matar da ta fiye kaifin harshe wala ba ta zauna lafiya da mazan aure ba.
Haka ne.
Saboda haka dole ki koya ki kiyaye wannan shi ma.
Haka.
Sannan abin da ya biyo baya, muna magana namiji mai kyautan ban karasa ba. Idan ya miki kyauta, duk abin da ya kawo, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ki karɓa ki gode.
Na'am.
Ko mai kyau ne ko mara kyau ne, ki karɓa ki gode. Idan ki karɓa kika gode masa, wata rana zai siya miki wanda ya fi wannan kyau.
Haka.
Kin gane? Idan ya siyo gyaɗa zai kawo miki, ya ga cincin zai siya kawo miki, duk abin da kika dama zai siyo ya kawo miki. So ki karɓa ki gode. Mun gane? Sai kuma akwai namiji mai almubazzaranci. Komai shi gara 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 gara. Komai shi gara gara.
A samu a kashe.
To a wannan lokacin ke ki zama mai tattali. Ya baki 200,000, ku je ki yanka wani abu ki ajiye, kin san 50,000 ne zai ishe ki, ki tattalin wannan sauran. Akwai ran da kuɗin zai muku amfani.
Haka.
Kar ki zamanto saboda ya zama almubazzarin namiji kawai mai kashe kuɗi anyhow, mai komai a kashe, ke kuma ki zama ba mai tattali ba. Dole ku saba.
Haka.
Dole ku saba. Wannan abin da zaki kuma ki zamanto kina yi wa 'ya'yanki tattali, wata ran zai zo ba shi da kuɗin makaranta, zaki iya biya.
Haka.
Da haka zaki koya masa, idan ya zo ya ga sai ce eh gaskiya yana yin yawa.
Haka.
Sai ki koya masa ya samu lafiya. Sannan akwai namiji mai yawan neman mata. Masana maza sun yi magana akan maza masu yawan neman mata. Hajiya Bilki, abin da suka faɗa shine idan namiji ya fiye yawan neman mata, da farko za ki sa addu'a a gaba. Abu na biyu, za ki nuna masa kwata-kwata baki san yana neman mata ba. Misali yanzu bari baki misali. Idan namiji ya fiye neman mata, kin san sai ki ɗebo. Ai mace kullum ana son ta zama mai hikima, mai dabara.
Haka.
Kuna tare da mijinki. Ni dai na gode wa Allah subhanahu wataala da ya bani miji mai tsoron Allah irin ka. Ai Hausa ce.
Habaici a ɓoye.
Kin gane? Na gode wa Allah subhanahu wataala da ya bani miji irin ka mai tsoron Allah. Ni dai na san ba za ka wulaƙanta ni ba. Kuma duk irin wani neman neman mata da ake yi ɗin nan a unguwa, ana na zubar da mutunci na, ba za ka mun shi ba. Ba za ka mun shi ba. Dan na san ka da kamun kai. Yau ki yabe shi, gobe ki yabe shi. Idan maƙociyarki tana da zai neme ta, ba zai je nesa kar inda Yana ta tunanin kar ki ji, saboda ya san kullum yabo ne a bakin ki.
Ba zai yi kusa ba. Haka.
Saboda haka kin masa karfa. Kin fahimce ni?
Haka.
Kin masa karfa. So wannan kin taimaki rayuwarki.
Haka.
So amma idan kika zo yau, na san ka je wurin wance ne a yi dambe, na je san ka je gidan wance ne a ci, baki dabaran da zaki sa shi ya daina ba. Sai ke kuma zaki yi ƙoƙari cikin ikon Allah bayan addu'a, sai ki addu'a da ƙoƙarin abubuwan da zaki riƙa tattare shi.
Haka.
Da zaki riƙa tattare shi. Tattare shi, a'a, zaki zamanto mai ƙoƙari ki iya yaban miji.
Haka.
Ki iya yaban miji. Dole ki wannan. Amma wani lokaci zaki samu mata su suke buɗe hanya ma mazan su su tafi. Yaushe zaki je ki ce, na san yanzu zaki je hotel kaza. Yanzu ɗazu na gaya miki wata mata da ta yi miji a Facebook, ta je ta yi siya account a Facebook har ta yi, har aka ba da appointment a hotel.
Ta yi dabaran da ta Eh, haka.
Da ƙarshe zaki sai ki daki, ta ce, na ce kar ki gaya masa. Na ce kar ki gaya masa. Ka kawai wata rana ta zo ki kafa masa ido kawai ce, kana bani mamaki ne. Me na yi, me na ce, ba komi wallahi. Sai ki dariya. Ya san akwai magana amma bai san menene ba.
Ba zai Menene ba.
Kin gane? Sai ana ganin kyanka ne kawai ka mun kyau da magana a ranki. Kina yi haka, kina haka wata rana. Kin gane irin wannan abu? Ba ki tunkare shi ba. Tunda Allah ya nuna miki kin san irin halayyarsa, wani lokacin kin shiga jarabawa. Asiya ta zauna da Fir'auna.
Haka.
Ko kuma Allah subhanahu wataala ya sa ta samu aljanna.
Sosai.
Wani lokacin akwai jarabawan da ya fi ƙarfin mace.
Haka ne. Haka ne.
Wani lokacin akwai jarabawan da ya fi ƙarfin ɗa namiji.
Duk yadda ka yi, jarabawa ce, kuma auren ba zai mutu ba.
Haka ne.
Ya za ka yi? You have to make yourself happy there. Kuma da ni da ke Balki da mazajenmu, ba mu da aljanna, ba mu da wuta, ba mu da aljanna.
Haka.
Allah subhanahu wataala shine mai shiryar da wanda ya ga dama ya shirya lokacin da ya ga dama.
Haka ne.
In Allah ya ga dama da nema neman matan nasa, sai ya zo ya shirya zama mutumin kirki. Wannan shine.
Haka ne.
Saboda haka mu kasance masu yi wa mazajen mu addu'a na alkhairi, ba na sharri ba. Alkhairi zai same mu. Wani abu da ya kamata mu gane kenan. Sannan abin da ya biyo baya, sai namiji mai yawan soyayya. Idan kika samu namiji mai yawan soyayya, idan baki tsaya daga ƙarfin ki ba, Hajiya Bilki, za a samu matsala. Shi ne namijin da zai iya hugging ɗinki a ko'ina. Zai iya so, yana so ki zo ki masa oyoyo. Yana so ne ki hau bayansa. Yana so ne ko'ina ku yi wasa, ku yi gudu, ku yi wasa. Kin zo na dugulum kamar wata dusa. Gaya mun, baki aike shi waje ba kuwa? Ai kin tura shi waje.
Haka.
So idan irin wannan namiji kika samu, dole ki zage. Dole ki zage. Kuma majority mata, 70 to 80% of women suna son irin wannan mazajen.
Haka ne.
Mace tana son namiji mai zagewa.
Mai tarairaya.
Mai tarairaya.
Haka ne, sosai.
Haka yadda mazan suke so, haka matan ma suke so.
Haka.
Duk waɗannan mata da maza sun fi son irin wannan mazan. Macen da ta iya soyayya, namijin da ya iya soyayya.
Haka.
Wannan shine. Idan har kika, kuma mace tana iya koya ma mijinta soyayya.
Haka.
Ta koya mishi soyayya, a zo a zauna lafiya, a zo ana jibanta al'amarin juna, a zamanto masu gaskiya, a zamanto masu riƙon amana.
Haka.
Kuma mata ya kamata mu sani, abin da yake mijinki idan yana da mata biyu, uku, huɗu, abin da yake ɗakin ki na soyayya sirri ne.
Haka.
Ko ƙawa ba kya gaya mata. Ko ƙawa ba kya gaya mata. Abin da yake ɗakin ki na soyayya sirri ne.
Haka.
Yadda kike yi ki calming ɗin mijinki down sirri ne.
Haka.
Yadda kike ki tattala mijinki sirri ne. Ko mata kuɗi da shi, matar da ta isa ita ce matar da mijinta yake bibiyanta kowane lungu-lungu, sako-sako, yana jin kwanciyar hankali da nutsuwa a ransa.
Masha Allah. Masha Allah. A nawa shawaran shine Allah Ubangiji ya haɗa mu da irin waɗa, ko kuma Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya a cikin gidajenmu. Mazaje a guji wulakanci, a guji tozarta, ko wasu mazajen a cikin halayyan da malama ta faɗa, wanda su kuma faɗansu da cin mutuncinsu baya tashi sai gaban iyalansu. So muna roƙon Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a gidajenmu, ya kaɗa fitina, ya haɗa mu da rayuwa mai inganci da aminci. A daidai wannan lokaci muke so mu dakatar da shirinmu na wannan sati. Sai idan Allah Ubangiji ya ba mu gata aron rai zuwa wani sati, za mu dawo muku da wani sabon shiri na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Kar ku mance ku ci gaba da kallon mu a Sunna TV, ku bibiye mu a tashar mu na YouTube. Wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri shine Malam Ibrahim Disina. Wanda suka kawo mu direct gare ku su ne Malam Adamu. Babanmu kenan, da kuma nagari halin kowa. Sannan ita shugabanmu wanda take kasancewa tare da mu, domin kuwa Malama Juwairiya shugaba ce, uwar ɗaki gare ni gabaki ɗaya. So ina mana fatan alkhairi, kuma malama muna godiya gare ki, sai Allah Ubangiji ya kai mu wani sati. Ni wanda na jagoranci wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo, malama alkhairi, bisalam.